Mata suna ta tambaya rashin kawowa da wuri yayin jima'i. Mata suna magana, me yasa su ba sa releasing, ba sa kawowa idan ana tarawa da su, sai dai mutum ya yi abin da zai yi ya tashi, su kuma ba za su yi releasing ba? Domin yin releasing din yana ɗaya daga cikin abin da yake sauƙaƙawa, yake kuma sa gamsuwa, yake sa kuma jin daɗi na wannan tarayya da ake yi ta aure ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, so da yawa hakan yana faruwa ne ta dalilai da dama, kamar yadda masu bincike suka yi magana da kuma masu research akan abin da ya shafi rayuwa ta ɗan adam, mace da namiji. Bilhaƙiƙa su mata halittarsu daban take, ta maza daban take. So da yawa mace za ta yi release, ta kawo lokacin jima'i ma bata san ta kawo ba, saboda yanayin halittarsu daban ne da namu. To, shin ta yaya mace ma har za ta gane ba ta releasing? Wannan ya danganta daga dangogi na yanayin jikinta da yanayin ƙarfin sha'awarta da kuma yanayi na shi mai gidanta. Kamar yadda na sha magana a baya, shi ne a duk lokacin da aka ce cututtuka sun kama namiji, wanda namijin nan ba shi da wani irin kataɓus da zai yi ga iyalin shi, yakan zakewa matarsa lokacin da ya zo mata, a cikin minti 5, minti 3 ya yi releasing. To, babu yadda za a yi wannan mata ita kuma har ta releasing ta san an yi amfani, wato an yi saduwa ta sunnar Manzon Allah, wadda har ita ma za ta gamsu ta yi tunanin ta kawo. Akwai wanda kuma a'a, cuta ce su a jikin matan, kamar yadda muke ta magana. Sanyin nan da ake ta magana a kan shi ba ƙaramin illa ba ne. So ya zama wajibi a ci gaba da treatment ɗin sanyi. Yan mata tun suna gida, ku iyaye ku sa ido sosai. Shi yasa muke ta magana ku jawo 'ya'yanku a jikinku. A duk lokacin da suka ji wani symptoms, wasu abubuwa a jikinsu, za su zo su gaya muku, ga abubuwan da muke ji, muna jin ƙaiƙayi, muna fitar da wani abu mu gane mishi ba, gashi gashi. Sai a ɗauki mataki. Ba sai yarinya an ɗauke ta an kai ta gidan miji ba, miji ya fara complain, ya ce tun da na fara tarayya aure da wacce, in na gama tarayya da ita jikina sai ya mutu, gaɓoɓin jikina duk sai su kama ciwo, ko kuma daga naje minti 1, 2 sai in release. Sanyi ya riga ya kama yarinya, ya mata katutu a cikinta. Shi kuma namiji daga ya zo, saboda wannan illar sanyin da ke jikin, ba zai bari namijin ya wani performance da yawa ba. To, ku ƙoƙari da zamanto an daidaita kuma an sa ido matuƙa akan 'ya'ya mata wajen ta yadda za a gyara su kuma a ba su magunguna kafin su je gidan mazaje. Yanzu duk matsalolin da muke fama da su kenan. Sanyin nan yana sa mace ta ƙi namiji. Me ya ta ƙi shi? Saboda ba zai gamsar da ita ba. Sanyin nan yana hana haihuwa. Idan ya katutu a jikin mace, ba za ta haihu ba. Sanyin nan yakan sa wato mahaifa ta yi santsi, yadda ko ciki ya shiga wata 1, 2, daga ya fara girma cikin nan zai zube, za a yi ɓarin shi. Sanyin nan shine yake rikidewa ya zama infection. Sanyin nan in ya zama infection yakan rikide ya zama gonorrhea. Sanyin nan idan ya rikida zai zama staphylococcus. Daga staphylococcus ba zan faɗa muku ɗayan ba. Allah Ubangiji zai kare mu. To, idan mace tana da wannan, na farko abin da zai fara ɗauke mata sha'awarta, ba ta ji ba ta sha'awar ɗa namiji. Sannan ni'imarta za ta ɗauke, gabanta zai riƙa bushewa, sai kaga gaban yana tsatsagewa, sai ya zama to shi kanshi namiji idan aka yi tarayya aure sai ya ta jin ciwo, sai an yi jinya kuma an warke, kuma yayin da ana dawowa haka abin zai ƙara. To, ba ƙaramar illa ba ce. To, shi yasa wani lokaci za su ce suna ana saduwa da su ba sa kawowa. Wannan ɓangaren ciwo kenan, ɓangaren lalura kenan. Sai abin da ya shafi ɓangare na ɗan adamtaka. Halittar ka daban, halittar ta daban.
Halittar waccan daban, halittar waccan daban. Wata magana wannan ta bakin fatan baki, in kana da ita, kafin aka ankara sai ka gani ta ɓata jikinta. Kamar ma haka wasu mazan suke. Wata kuma idan zaka zo gaban ta kai tsirara, wallahi ba abin da ya dame ta, kuma ba wai ciwo gare ta ba, a'a, halitta ce, ya ƙarfin sha'awa take nan. Addini ya tabbatar da komai abu ya wato shi addinin Musulunci abu ne mai tsari, abu ne mai tsafta, wanda komai ma'aruf ya fito fili, sai dai mu ne da ba ma bincike. Na sha kawo muku kissoshi da hadisai akan abin da ya shafi zamantakewa na tarayya. Ana samun ilimomin nan ne a gidan manzo Allah sallallahu alaihi, yanayin yadda ya mu'amala da iyalinsa. Duk wani ilimi da ke fitowa abin da ya shafi tarayyar mace da namiji, za ga an tsotso shi ne daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi, wanda shine kuma abin koyin mu, abin alfaharin mu, kuma akan wannan madogara muke so mu tafi akai. Shi yasa duk abin da za mu yi, mukan so mu yi shi a cikin tsafta da tsari, iya daidai gwagwadon fahimtar mu, ba kuma abin da zai zamanto an kauce ba.